الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 10 ga watan 6, shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga 12? 11 ne, to a kirgen ku ke. To a yadda na iya tunda kun fi da yawa. 11 ga watan 6, shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 9, shekara ta 2000 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na nawa?
34. 34.
Da huɗu. Wannan shine darasi na 34. Za mu tashi babu taglidi uqubati man amara bi ma'rufin aw naha an munkarin khalafa qawluhu fi'lahu. Babin da muka karanta a baya babi ne da yake kwadaitarwa dangane da umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna. Hadisan da muka karanta a baya duk haka suke nunawa. Haka ne ko? Babun fil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yanzu kuma babin da za mu tashi kansa, babu taghlidi uqubati man amara bi ma'rufin aw naha an munkarin khalafa qawluhu fi'lahu. Babi da yake magana dangane da kausasa uquba, girman uqubar wanda ya umarni da kyakkyawa ko ya hana mummuna, amma zancensa ya saba ma aikinsa. Ma'ana ya yi umarni da aiki kyakkyawa, shi ko baya yi, ya kuma hana mutane su daina mummunan aiki yayin da shi kuma ke ci gaba da yi. Menene girman uqubar wannan mutum? Shi ne abin da za mu karanta cikin wannan babu. قال الله تعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وقال تعالى إخبارا عن شعيب صلى الله عليه وسلم: وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Cikon ayar: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Aya ta farko cikin wannan babi, Ubangiji ta'ala ya ce: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Yanzu kwa rinka umartan mutane bil birri, da aikin da'a, wa tansawna anfusakum, ku kuma ku ƙyale kawunanku, ba kwa umarni ga kawunanku wajen aikata aikin da'a din, wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuwa kuna karanta littafin Allah. Yanzu ya dace a ce ku yi haka? Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba, ba za ku gane munin aikin ku ba? Wannan aya tana magana ne da malaman Yahudawa, waɗanda waɗansu daga cikin Yahudawan da suka musulunta in sun zo wajensu sai su rinka cewa lallai ku tabbata kan abin nan da kuke kai na addinin Muhammad dan Abdullahi gaske ne, ya zo ko da mu a cikin littattafanmu gaskiya ne. Amma su a karan kansu sun ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan suna ƙarfafa gwiwar wani wajen riko da addinin musulunci, amma su kuma sun ƙi su yi riko da shi. To sai Allah ke zargi a gare su, domin alamar tambaya ce mai kunshe da zargi. A ta'muruna an-nasa bil birr, yanzu kwa rinka umartar mutane da ayyukan da'a, wa tansawna anfusakum, tansawna bi ma'ana tatrukun, ku kuma sai ku ƙyale kawunan ku, ba ku umarni wa kawunan ku wajen aikin da'a din. Wa antum tatluna alkitab, wawu a nan wawul hali ce, wal hal antum tatluna kitab Allah alladhi unzila ala nabiyyin min anbiya'ikum. Gashi ku yanzu kuna karanta littafin Allah da aka saukar kan wani annabi cikin annabawan da aka turo muku. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba, ku gane abin da kuke yi cewa kuskure ne? An gane ku? Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya sake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba kwa iya aikatawa?
Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la tafalun. Kabura maqtan, ya isa girman abin kyama a wurin Allah. Al-maqtu abin kyama a wurin Ubangiji ta'ala, an taqulu ala Allah, an taqulu ma la tafalun, ku rinka faɗin abin da ba ku iya aikatawa. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sukan ce wannan aya ta sauka ne daidai lokacin da waɗansu sahabbai a da kafin saukar da ayoyin jihadi suke ta neman annabi ba su izini cewa a zo a yi jihadi. Yayin da aka saukar da ayoyin jihadi din kuma sai suka ragwance, suka kasa fita, ko kuma suka kasa zabura da gaggawa wajen kwatanta umarnin da aka yi musu cikin ayoyin. To sai wannan aya take zargin su, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke aikata, dan me kuke faɗin abin da ba za ku iya aikatawa ba? Da kun ce jihadi jihadi, yanzu an umarce ku da shi kuma kun kasa yi. Kabura maqtan inda Allah, lalle ya isa girman abun kyama a wurin Allah ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, ku rinka faɗin abin da ba za ku aikata. To sananne ne ko da aya tana da sababin sauka, abin da ake izina da shi gamammiyar ma'anarta wanda ta shafi waɗanda aya ta sauka don su, kuma ta shafi dukkan wanda ya aiki makamancin wannan wanda zai iya shiga ƙarƙashin faɗin ma'anar ayar. Dan kada wani ya ce ayar ta takaitu ne kaɗai kan waɗanda ta sauka a kansu. A'a, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda ake izina da shi gamewar ma'anar ayar dangane da dukkan wani wanda zai faɗa alheri da baka amma ya kasa aikatawa. Ba wai kawai ma'anarta za ta takaitu ba ne ba, za ta takaitu kan waɗanda su ne abin da suka aikata abin da ya jawo sanadiyar saukarta. Kuma nan take wannan aya tana nuna mana cewa ashe aikin sako baya fitar da mutum daga musulunci. Da a ce aikin sako ko sakaci da wajibi na sa mutum ya bar musulunci, da Allah bai kira shi da sunan imani ba. Amma sai ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ashe sun faɗa abin da ba su aikata ba, tare da hakan wannan bai ƙwace musu imani sun zama kafirai ba. Da haka sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun. Wannan aikin sako baya fitar da mutum daga musulunci. Waɗanda suke kafirta mutum da aikin sako su ne khawarij, wanda su suna ganin da zarar mutum ya aikin sako to shikenan ya riga ya bar musulunci. Wa qala ta'ala ikhbaran an Shu'aib sallallahu alaihi wa sallam, Ubangiji ta'ala ya faɗa yana mai ba da labari dangane da annabinsa Shu'aibu alaihi salam. Annabi Shu'aibu ya ce da mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Wa ma uridu an ukhalifakum, ni fa bana so in saba muku, ila ma anhaakum anhu, zuwa ga abin da na hane ku, na ce kar ku yi, ni yanzu in je in yi shi, bana son in saba muku haka ko alama. Duk abin da kuka ga na hane ku to lalle na riga ku hannuwa, abin da kuka ga na hore ku yi to na riga ku yi. Aka abin da Annabi Shu'aibu kenan ya faɗa mutanensa. Waɗannan ayoyi guda uku, atamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab cikin suratul Baqara, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun cikin suratul Saf, da kuma wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib cikin suratul Hud. Waɗannan ayoyi guda uku da dama daga cikin magabata suna kafa hujja da su wajen a samu aikinka ya saba wa maganganunka ko maganganunka sun saba wa aikinka, ma'ana suna kafa hujja wajen munin haka ne. وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى، فيجتمع إليه أهل النار فيقولون: يا فلان ما لك؟ ألم تك تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول: بلى، قد كنت آمر بالمعروف ولا آتيه، وأنهى عن المنكر وآتيه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Zaid, alkunyarsa kenan, sunansa shine Usama ibn Zaid ibn Haritha. Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa.
Yaqulu, yana cewa yu'ta bir rajuli yawmal qiyama, za a zo da mutum ranar tashin kiyama, fa yulqa fin nari, sai a jefa shi cikin wuta. Daga jin kalmar yulqa, ba ma wai a shigar da shi ba, a jefa shi. Kaga cikin jefawa din ma akwai azaba, dan kafin mutum ya kai ma ai akwai abin da sauransu. Fatandaliku aktabu batnihi, jefa shi ke da wuya, tandaliku aktabu batnihi, sai kayan cikinsa gaba ɗaya su fito waje, domin abin da faɗin cikin nawa kenan. Yulqa fatandaliku, ana jefa shi sai kayan cikinsa da ya fada cikin wutar, kayan cikinsa sai su fito waje, su ne aktabu batnihi. Fa yaduru biha, sai ya rinka kewaye da wannan kayan cikin nasa, ma'ana yana kewaya suna zube a ƙasa, shi kuma yana ta kewayawa haka, yayi dama ya hagu, yana zagayawa, kayan cikin na zuba a ƙasa cikin wuta. Kama yaduru al-himaru firraha, kamar yadda jaki yake kewayawa da dutsen nika. Mutan da suna da wata dabara da suke dutsen nika, wato ainihin sai su samu murginanin dutse, sai a ɗaura masa wani itace a jiki, sai a ɗaura a jikin jaki. Idan aka ɗauki aka sanya tsabar, sai a sa babban dutsen a jiki, sai a kora jakin, sai rinka zagayawa haka. Zagayawar da yake yi shine wannan nika sai ya riƙe duk abin da ake buƙata za a yi. Shine kama ya durul himaru, kamar yadda jaki ke kewayawa firraha, raha shine injin, wato dutsen nika ke. An gane ku? Fa yastami'u ilayhi ahlun nar, mutanen wuta gaba ɗaya sai su zo su tattaru wajensa. Fa yaquluna, su ce da shi, wato waɗansu daga cikin mutanen wuta da suka san shi kenan. Fa yaquluna, su ce da shi, ya fulan malak, wani me ya faru gare ka? Alam taku ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Shin ba kasance kana umarni da kyakkyawa ba, kana hani daga mummuna? Fa yaqulu bala, sai ce eh, haka ne, lalle a duniya na kasance ina cikin masu umarni da kyakkyawa kuma ina hani daga mummuna. Qad kuntu amuru bil ma'ruf wa la ati, hakika na kasance ina umarni da kyakkyawa amma bana zake masa, bana yi. Wa anha 'anil munkar wa ati, kuma na kasance ina hana mutane mummuna amma kuma sai in je yi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wato kaga wannan ba karamar hukuma ba ce. Ya kai irin wannan fallasa za a yi wa mutum a ce a jefa shi cikin wata, kayan cikinsa su fito, kasan azabar ba karama ba ce. Ba wannan ne ba kuma ke abin nan, illa mutanen da suka shaida a gidan duniya, wani na cikin masu wa'azi, wani na cikin masu karantarwa, wani na cikin nasiha, wani na cikin kaza. Ya shafi dukkan mai wa'azi ko mai karantarwa ko mai faɗakarwa ko mai nasihar da yake wa mutane nasiha kan abin da shi baya yi. Ma'ana ya ce ku zo ku yi alkhairi kuma shi ba zai ba, ko bar sharri kuma shi har yanzu cikin ayyukansa sharri yake. An sami wanwar saɓani, an samu hannun riga tsakanin aikinsa da kuma abin da yake faɗa da baka. To shine irin wanda wannan hukuma za ta hau kansa. Allah ya tsare.
Amin.
Mala sai qawluhu tandaliqu bidali wa ma'anahu takhruju, ma'ana tandalik shine sai su fito, kayan cikin su za su fito. Al-aktab, lafazin al-aktab kuma al-am'a shine kayan ciki, wahiduha kitbun, lafazin al-kitbu shine mufrad ɗinsa, al-aktab ya zama jam'i kenan. To da waɗannan ayoyi da kuma wannan hadisi da irin waɗanda suke cikin ma'anarsa, waɗansu malamai suke cewa shin to kenan ya za a yi yanzu idan ya kasance kana aikata mummuna, za ka iya hana mutane ko kai ba za ka hana su ba? Sannan ya kasance kana sakaci da wani wajibi cikin wajibai, za ka iya umarni da shi ko kai ba za ka yi ba? Waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa in har baka aikata wani abu na wajibi, to maganan ka zo ka ce wani ya zo ya yi ma wannan ba ta taso ba. Sai ka koma sai ka je ka yi wa kanka wa'azi a gida tukuna ka gyaru, sai ka zo ka ci gaba da yi. In kuma kana aikata wani mummuna, to maganan ka ce za ka hana mutane ba ta taso ba, ƙyale su su yi kayan su tun daga mai kake. Haka waɗansu malamai suka ce. Kun fahimta? To amma dai waɗansu malamai a gefe ɗaya suka ce a ba haka ba ne ba, yadda al'amarin yake shine idan ana aikata mummuna a gabanka kuma kai ma ya zanto kana aikatawa, hani da za ka yi aikata mummunan daban, cewa kuma kai ka aikata kuma daban. Dan yanzu idan ka aikata mummuna kana da laifi ɗaya. Idan aka aikata mummuna a gabanka za ka iya hanawa kuma baka hana ba, za ka iya inkari da zuci ko baka yi inkari da zuci ba, ka samu laifi na nawa kenan? Na biyu. To da ka haɗa laifi guda biyu ba gara ka hakura da guda ɗaya ba? Gidan fata fahimta.
Ga wani wajibi kana sakaci da shi baka aikatawa, ga waɗansu suna sakaci da shi ba su aikatawa. Rashin aikatawa ka laifi ne. Inda za ka yi musu wa'azi za su zaɓi da su yi, kuma sai ka ƙi yin umarnin wai dan hujjar kai ma baka yi, shi ma wannan kuma laifi ne na biyu. Ina fata an fahimta. Sai dai abin da duk malaman suka yarda da shi shine alal haƙiƙa umarnin ka cewa a yi kyakkyawa, hanin ka cewa a bar mummuna zai tasiri ya zanto karɓaɓɓe a wurin mutane su ji daɗin aiwatarwa yayin da suke ganin cewa kai ma kana kwatanta abin da kake cewa zo ku, kuma kai ma kana hannuwa daga abin da kake hana mutane. Wannan a nan ne ribar da'awar za ta fito sosai, za a fi yadda da kai ƙwarai da gaske. Sama da idan kana aikata mummuna ɗin ka zo ka ce kuma mutane kar su aikata, sai su ga abin kamar akwai tufka da walwala cikin al'amuran ka, wa'azin ka ba zai tasiri ba. Kana sakaci da wajibi kuma kana cewa mutane lalle su yi, sai a ga akwai tufka da walwala, don haka wa'azin ka ba zai tasiri ba. Shi yasa wani yake cewa ya ayyuhar rajul muallimu ghayrahu halla li nafsika kana za ta'limu fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idza intahat anhu fa anta hakimu fa hunaka yuqbalu in wa'azta wa yuqtada bir ra'yi minka wa yanfa'u at-ta'lim. Ya kai wanda yake kururuwar gyara waninsa ya karantar da waninsa, ina ma da kanka ka fara wannan karantarwar da wa'azantarwar, fara da kanka, hana kanka zalunci. In har zuciyarka ta rabu da zalunci, to ka zama mai hikima, ka zanto masani mai basira. A wannan lokacin ne za a karɓi duk abin da kake faɗa na wa'azi, na faɗakarwa. A wannan lokacin ne kuma karantarwarka zai zanto ta yi amfani, za a samu ribar karantarwa. Amma idan mutum bai haka ba, sai karantarwar ta kasa yin tasiri kenan. Lalle ne sai mutum yana ƙoƙarin kwatantawa. Amma kar mu ɗauki cewa kuma daga lokacin da muka samu wani ya ce shi mai wa'azi ne ko mai karantarwa ne, to ko muna jira mu ga ya zama ba mai sabo ba, ba mai kuskure ba. A'a, ya ishe mu cewa mu karɓi abin da yake faɗa idan mun kwatanta sharrinsa da alkhairinsa, a samu alkhairinsa ya fi yawa. Amma a ce gaba ɗaya baya da kuskure, gaba ɗaya babu mulahaza a tattare da shi, to wannan sai dai mu biza mu tafi sama ta ɗaya, a can ne mala'iku suke la ya sunan Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma idan a gidan duniya ne ai ba masumi ba ne, ba masumi a gidan duniya. Da Abubakar da Umar da Uthman da Ali bin Abi Talib ba su ne ba dai khulafa ar-rashidun al-mahdiyun da manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Cikin su ba wanda tarihi bai ruwaito mana kuskure daga cikin kurakuransa ba, ba wanda ba kaito wani tarihi na kuskurensa ba. Haka idan ka bi sahabbai daidai daidai dai zaka samu a tarihin kowa kila ko wani kuskure da ya taɓa yi. To amma abin da ake kallo shine girman gafara da Ubangiji ce ya gafarta musu, sai a manta da kuskuren, ba a hikaito shi sai a fage irin na wannan dan a nuna su ba masumai ba ne, amma ba dan a aibata su da kuskuren. Sabanin yadda yan shi'a suke karanto kuskuren dan su aibata su da kuskuren. To amma Ahlus sunna sai dai su hikaito kuskuren dan kafa hujja da wannan cewa su ba ma'asumai ba ne ba. Nan take kuma su hikaito faɗin Allah ta'ala laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari, cewa Allah ya riga ya yafe musu ya gafarta musu. Kaga magana ta riga ta kare. Ina fata an fahimta. To a mahallu shahid dai a cikin wannan tarihi na sahabbai ko rayuwarsu, a abin da aka kalla shine alherin su ya fi kurakuran su yawa. Da haka sai suka zanto mutanen kirki sama da kowa. Idan ka auna kuskuren su da daidai ɗinsu, wato kamar sa ne wanda yake fari kal, sai a samu ɗigo kamar kan farce baki a jikinsa. Zai hana ka ce wannan san fari ne? Duk wanda ya zo ya kalli sannan fari kal, amma kuma ga ɗigo kamar kan farce, ya ce kai, na ga wani sa yau baki kirin da shi. Dan Allah ya yi adalci? Bai adalci ba, ma yi ƙarya asalan ba, ba ma adalci ake magana ba, bai ma gaskiya ya faɗa ba, ƙarya ya faɗa. To kamar haka ne da tarihin sahabbai yake. Don haka ku faɗa ku idan kun je shi a suna cewa to ai sahabi kaza ya yi kuskure, sahabi kaza, sai mu ce ai matsalar mu da ku ba rikici muke kan sahabbai suna yin kuskure ko ba sa kuskure ba. Mu batun mu kuskure din sun yi, eh, amma bai wuce kashi 1 cikin 100 ko 2, kaddara 10, kaddara 20 cikin 100, amma 80 duk daidai ne. Kuma shi wannan kashi 20 din ma da kuka hikaito na kuskuren, Allah ya ba da labarin ya yafi, annabi kuma ya roka musu gafara. Dan an ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Al mu'minina wal mu'minat su ne sahabbai, dan su ne mummunan farko, mazan su da matan su, kafin kowa ya samu sufar imani su suka fara samu. To an ce a roƙa musu gafara, tabbas ko annabi ya roƙa musu gafara. Allah ko ya ce innahu bihim ra'ufur rahim. Sai kuma ka ce mi?
Hikaito kuskuren mu za mu hikaito ma inda aka ce an yafe musu. Za mu hikaito ma inda aka ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim. Kaga maganar ka hikaito kuskure ta tafi daga aiki. To da haka kowane malami daga cikin malaman mu, daga cikin masu wa'azin mu, daga cikin masu faɗakarwar mu, kar mu ɗauka mutum ba zai kuskure ba. Amma abin da za mu lura me yafi tsakanin yawan kuskurensa da yawan alkhairinsa. Duk mutumin da aka ci nasara yawan alkhairinsa ya fi kuskurensa yawa, to wannan alkhairin nasa sai ya yi belin kuskuren nashi. Ko a nasin alkurani sai aka yi innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Amma wannan ba shine hujja kuma na mu ƙyale shi akan kuskure ba. Babu laifi malamin mu, limamin mu, mai wa'azin mu, mu faɗakar da shi kuskurensa ta hanyar da ta dace, ta hanyar nasiha ba ta hanyar fadiha ba. Ita nasiha ta hanyar shigan masa da kuskuren yadda zai fahimci kuskure. Kuma a wannan lokacin ba lalle ba ne in na gano kuskuren ya zanto ni ne na faɗi kuskuren sannan wai ya zama nasiha. Sai in duba alaƙa ta da shi, shin zai iya karɓa daga wajena? Shin mun yi sabon da zan faɗa masa ya fahimta? In duba alaƙar shi da wane, yaya matsayin wane yake a idansa. Kila in naje na faɗa wa wane, wane ya faɗa masa zai yarda, yayin da in ni na naje na faɗa ba zai yarda ba. To sai in je in faɗa wa wane dan ya faɗa masa yadda, dan ni abin da nake manufata shine ya gyaru, ba manufata kawai in ce kayi kuskure ba shikenan na yi jarumta. Kaga waɗansu mu haka suke. Kawai abin da ake so da ake lalle a je a yi wa malam nasiha, ko ya ki ko ya so, a faɗa masa gaskiya. Tunda dai Salman al-Farisi ya da Umar ya ce yaya idan na karkace nan za a ya ce ai ko da tsinin takobi sai mun dawo da kai. To sai ka duba shi wannan malamin ba Umar ba ne, kai kuma ba kai ne Salman ba. In ka yadda malamin ya kai matsayin Umar, kai kuma imaninka da grade din imaninka ya kai na Salman al-Farisi, to sai kai wannan, kai ma ka dawo da shi tsinin takobin mu gani. Amma an ka yadda shi ba Umar ba ne, kai kuma ba Salman ba ne ba, sai ka fita wata hanyar daban ba. A aikin wani sahabi ɗaya cikin ɗaiɗaiku kuma maganarsa ɗaya ba a ɗaukan fikihu, sai a abin da sahabbai sun yi ijma'i a kai na ake ɗaukan fikihu. Ko abin da sahabi ya faɗa ba a samu wanda ya saba masa ba a aikace ko a magance, to a nan gurin ake ɗaukan fikihu. Amma aikin wani mutum guda ɗaya ba za a ɗauko fikihun mas'ala ba a mayar da ita hukunci gaban mai ga kowa da kowa. Ina fatan kun fahimta. Babul amri bi ada'il amanati. Qala Allah ta'ala inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wa qala ta'ala inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Babul amri bi ada'il amanati, wannan babi ne da yake yin umarni dangane da bayar da amana. Dukkan wanda amana take hannunsa, amanar dukiya ko waninsa, wajibi ne ya bayar da amanan nan zuwa ga masu ita. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Inna Allah ya'murukum, lalle Allah yana umartan ku, ku bayi, an tu'addul amanati, lalle ku bayar da amanoni, ku bayar da dukkan wani dangin amana ila ahliha, zuwa ga masu su. Ya amurukum, yana umartan ku. Al'amru kuma a cikin Alkur'ani ko hadisi ana ɗaukan shi a matsayin wajibci. Tilas ne, Allah ya tilasta ku, ya wajabta muku, matuƙar akwai amanar wani a hannunka, ka bayar da amanar nan zuwa ga mai ita. An gane ko? Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Inna aradna al-amanata, lalle mu mun bujiro da amana, ala samawati wal ardi, bisa ga samman bakwai da kasan bakwai, cewa ga amana za mu ba ku, shin za ku ɗauka? Wal jibali, haka muka bijirar da ita ga dukkan duwatsun duniya, ga amana za ku ɗauka? Allah ce fa abaina an yahmilna, sai suka ki su karɓi wannan amana, suka ce Allah ba za mu iya ba. Wa ashfaqana minha, suka tsorata, suka firgita, suka kaɗu Suka ce muna jin tsoron mu kasa riƙewa, ƙarshe kuma azaba ta zo ta same mu. Wa hamalaha al-insan, sai dan adam ya ce shi zai iya ɗauka, ya ji ya gani. Innahu kana zaluman jahula. Innahu, lalle shi dan adam ya kasance zaluman, wato mai zalunci, jahulan ko mai jahilci. Wato siffa ta zalunci siffa ce da take daga cikin siffofin dan adam, sai wanda Allah ya tsare kawai. Siffa ta jahilci siffa ce daga cikin siffofin dan adam, sai wanda Allah ya ga damar ilmantar da shi. Lafazin wa hamala al-insan, al-insan a nan gurin shine annabi Adam. Amma da aka ce innahu, ad-damir yaudu ila al-jins la yaudu ila Adam. Amma al-insan din annabi Adam kenan. Amma innahu yaudu ila nau, nau'in min anwa'i bani Adam, huwa alladhi yattasifu biz-zulmi wa huwa alladhi yattasifu bil-jahl. Innahu kana zaluman jahula, lalle ya kasance mai zalunci mai kuma wato ainihin jahilci. To malamai sun yi saɓani kan wannan amanar, me ake nufi da amana? Waɗansu malamai suka ce ita amana ɗin da ake nufi cikin wannan aya ta shafi dukkan umarni da Allah ya cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alwala amana ce, da sallah, da zakka, da aikin haji, da azumin Ramadana, dukkan su amana ce da Allah ya danka wa ɗan adam cewa lalle kiyaye. Da'a ga mahaifa, kiyaye haƙƙin makwabci, kiyaye haƙƙin mace, ɗa, dukkan su amana ce da Allah ya ɗora wa ɗan adam cewa sai ya sauke. Haka da dama daga cikin sahabbai suka faɗa, har suka ce amma a cikin wannan wadda tafi nauyi, wadda tafi tsanani, alwada'i, kayan ajiya da za a ba mutum. Wani ya baka ajiya ta dukiyarsa ko ta hajarsa, ya ce tsare mu ko ajiye mu ko riƙe mu zuwa lokaci kaza. To wannan ita tafi girma, saboda ɗan adam, saboda zaluncinsa, saboda jahilcinsa. Jahiltar matsayin wannan shine sai mutum kaga cewa wani lokacin ya yi sallah amma kuma ya kasa bayar da abin da aka bashi ajiya, amma a sallah kuma yana sahun gaba, kuma kai da ka zalunta kuna tare da shi a sahun gaba kuma haɗa sahu, kai da ya zalunta. Saboda jahilcinsa gani yake wancan haƙƙin Allah ne, bari ya riƙe da ƙarfi, kila kar Allah ya azabce shi, amma wancan haƙƙin ka ne dan adam, kila baka da wata, baka da aljanna. Ya jahilci cewa kai ɗin kuma bawa ne na Allah, Allah kuma ba zai ƙyale wannan. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: ayatul munafiqi thalath, idza haddasa kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi.
Amin.
Yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce ayatul munafiki thalath, alamar munafiki guda uku ce. Farko, idza haddatha kadhaba, idan ya zance zaka ga yayi ƙarya cikin zancensa. Na biyu, wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alkawali zaka ga ya saba alkawalin. Na uku, wa idza atumina khana, idan an bashi amana za a ga ya ci amana. To waɗannan dukkan su alamomi ne na munafunci. Mai aiwatar da ɗaya cikin waɗannan al'amura kamar ya ɗauki riga ce daga cikin rigar munafukai ya sa a jikinsa, cikin rigunan munafunci ya rataya a jikinsa, kamar ya ɗauki wani gyafto ko mayani irin na munafunci ya rataya a jikinsa. Idan ya kasance lokacin da mutum zai zance zai karya, idan ya kasance in an yi alkawali da mutum zai saba, in ya kasance an ba mutum amana zai ha'inci wannan amanar, to waɗannan dukkan su alamomi ne na munafunci. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin girman laifi mutumin da zai zo yana baiwa ɗan uwansa labari dan ya sa shi dariya, shi yana gaskata ka bisa ga labarin, kai kuma a karan kanka ka san ƙarya kake, ƙirƙiro labarin kai dan kawai ka burge shi ko ka sa shi dariya ko ka ba shi mamaki ko kuma dan a gane kai gwanin labari ne ko kana da waɗansu tajaru a cikin rayuwa. Ka ƙirƙiro abin da bai faru ba, ba a taɓa yinsa ba, kai ka saƙa shi ka faɗa, shi yana gaskata ka, kai kuma ƙarya kake. Manzo Allah ya nuna wannan yana daga cikin girman laifi. To da wannan hadisin ne waɗansu suka ce wasan kwaikwayo ya shiga ciki, don mai wasan kwaikwayo zai ƙirƙiro abin da bai taɓa faruwa ba ya kwatanta maka kamar gashi ya faru, ko ba haka ba ne? Wani lokacin abin ya taɓa faruwa sai ya fito da shi, labari ne sai a mayar da labarin ya fito a sarari.
To wannan daban. Wani lokaci kuma abu bai taɓa faruwa ba, shine zai zauna a gida ya kirkiri labari ya rubuta shi. Kaddara ko da alkhairi ne a cikin kirkiro ya faɗa, ya zaɓi mazaje da jarumai na labarin, malam wane da wanci da wane da makwabcin wane da ma'aikaci wane, duk ya sa musu suna, ya rubuta shafi 4, 5, 10, 15, kuma aka zo aka samu mutane aka yi da shi. Ƙarshe dai wannan abin ya faru ne da gaske ko kuma ƙarya ce? Wato kuna jin nauyin ku ce ƙarya ce ko? Ya faru ne da gaske ko ƙarya ce? Kwatantawa ake, kwatance ake, amma ba wai abin da ya faru ba. To amma inda abu ya taɓa faruwa sai a zo a kwatanta shi. Kamar misali, an taɓa yin wani barde a ƙasar Hausa sunansa Sardauna, sai a zo a yi wasan kwaikwayon da za a nuna waɗansu ayyuka na Sardauna. An taɓa yin wani jarumi a ƙasar Hausa, Shehu Usman bin Fodio ko Abdullahi na Gwandu ko wane ne wane ne, sai a zo a yi wasan kwaikwayon da za a fito da jarumtarsa da ayyukansa kamar yadda suke bisa ga shaidu na tarihi. To kaga wannan daban, saɓanin a kirkiro abin da bai taɓa faruwa ba kuma a faɗa. Ko a ce an taɓa yin wani jarumi a ƙasar Hausa shine Yariman Bakura, ko ba haka ba? Sai a fito da shi, sai a kawo shakhsiyya ɗinsa da irin ayyukansa na alkhairi da ya a lokacin, sai a aiwatar. To kaga wannan duk daban da abin da yake bai taɓa faruwa ba wani ya kirkiro shi. Da haka dai alamar munafiki idza haddasa kadhaba wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alkawali zai saba. Saba alkawali yana zama nau'i nau'i daban. Akwai lokacin da zaka saba alkawali saboda abin ya fi karfinka, wannan baka shiga cikin laifi. Akwai lokacin da zaka saba alkawali mantawa kai, wannan duk baka shiga cikin laifi. Amma akwai lokacin da zaka saba alkawali abin bai fi karfinka ba, yana cikin ikonka, kana tune ba manta kai ba, da gangan ka saba alkawali, to wannan ya zama laifi kenan. Ina fata an fahimta. An yi alkawali da kai zaka zo wuri kaza ƙarfe 10, kai kana zaune a Yankaba, kun yi alkawali da mutum a kasuwar Dawanau, ka tashi tun ƙarfe 9 ka zo ka tsaya kana jiran mota, sai ka rasa motar haya. Ina fata an fahimta. Sai baka je ba har sai bayan 10, har sai 11 ko 12 ka je, tuni mutum ya gama da jiran ka tafi. Yanzu nan ka saba alkawali ko ka saba ba? Tabbas ka saba, amma kana da laifi? Ba ka da laifi. Alkawali kan ka saba tunda baka zo lokacin da aka ce ba, amma baya ƙarƙashin ikon ka dan ka rasa motar haya. Kaddara kana da taka motar ko kana da mashin, ka taho sai motar sai taya ta fashe maka a hanya. Kafin ka samu mai makaneza a face a yi kaza a yi kaza, mintuna sun riga sun shuɗe, alkawarin da aka yi da kai riga wuce. Ka fito sai ruwan sama ya tare ka, ka fito sai kasance wani abu ya tsare ka wanda yake baya cikin ƙarƙashin ikonka. Duk wannan idan mutum ya saba alkawali saboda ɗaya daga cikin uzurrukan nan da waɗansu waɗanda suke masu kama da su, ba a kiran mutum mai laifi. Haka ka fito za ka tafi ƙarfe 9, sai wani ya tare ka da wani labari sai ya mantar da kai, sai kai wani wurin baka tashi tuna ba sai bayan azahar. Haka ba ta faruwa, mutum ya alkawali ya manta. Wannan da ka manta baka da laifi a kai tsakaninka da Ubangiji. Amma duk abin da kake tune kuma kana da ikon yi baka yi ba, ka saba alkawali da gangan, to wannan ba za ka rasa laifi ba. Sai dai fa ga mutumin da ya yi alkawali na za a je a yi aikin barna. An yi alkawali da shi za a je a damfari wani, za a je a yi cuwa-cuwa. Karfe nawa za mu haɗu? Karfe, ka san cuwa-cuwa da sassafe ake yin ta. Karfe 6 ko 6:30 za a je a yi cuwa-cuwa. To wannan alkawalin sai ka ji tsoron Allah, ka tuna lahira, sai ka ki zuwa, ka saba. Kana da laifi dan ka saba wannan? Ai wajibi ne ma ka saba. Ko ba ka da laifi a wurin Ubangiji? To irin wannan wai saba shi ba shine ke zama laifi ba, sai alkawarin da yake bai ƙunshi zalunci ba, bai ƙunshi cutar wani ba, sannan kuma ka saba shi yayin da zaka iya yin shi, ka saba shi alhalin kana tuna da shi, to wannan shine alkawarin da za a ce mutum ya yi laifi. Idza wa'ada akhlafa wa idza atumina khana. Ha kuma idan an ba mutum amana sai ya ha'inci wannan amanar, shi ma duk yana ciki. To menene ha'intar amana? Matukar an ce ga abu tsare mun, ga abu kiyaye mun, sai ka ɗauki wani abu a ciki kai tasarrufi da shi ba tare da izinin mai shi ba, sunansa cin amana. To shi ma amma akwai waɗansu wurare da waɗansu ɓangarori da shari'a take yin izini. Kamar an baka amana, an baka gadin gona, ka je ka karyi tumu ka ci, ka karyi masara ka gasa gwargwadon yadda zaka ci a cikin ka, baka ɗauka yadda zaka kai gida ba, ba kai laifi ba. Kana tsaron garkan mutum ko lambunsa da mangwaro a ciki da gwaba da menene da menene, sai ka ɗauka ka ci gwargwadon yadda zaka cika cikin ka, baka ɗauka ka kai gida ba, baka ɗauka ka sayar ba. Duk wannan baya cikin ha'inci wanda ake cewa mutum ya yi ha'inci. Ina fata an fahimta.
To amma mutum ya ɗauka ya yi tasarrufi ta wata hanya daban ba ta hanyar wannan abin da zai ɗan ci ba, gwargwadon yadda zai abin nan ɗinsa, to wannan shine za a ce ya yi laifi. Waɗannan sifofi guda uku, da ƙarya, da saba alkawali, da cin amana, ba sa mayar da mutum a ce dan mutum ya yi su ko ya yi waɗansu ɓangare na cikinsu a ce ya zama cikakken munafiki, sai dai a ce yana da siffa ta munafunci amma bai zama munafiki ba. Yana da siffa ta me? Ta munafunci. Wani akwai siffar munafunci tare da shi. Dan akwai bambanci tsakanin wani ya zama munafiki, wani yana da siffar munafunci. Akwai bambanci. In ba mu a yaran mu muna ganin faɗin haka ba bambanci, to ita dai shari'a kan akwai bambanci a wurinta. Ina fata an fahimta. Shi munafunci a shari'ance iri biyu ne, kamar yadda muka sha faɗa a waɗansu wurare ko wata dangantakar zance a cikin waɗansu karatuttuka. Akwai abin da ake kira annifaqul i'tiqadi, akwai abin da ake kira annifaqul amali. Annifaqul i'tiqadi munafuncin zuci, munafuncin aqida. Annifaqul amali munafuncin aiki. An gane ku? Shi annifaqul i'tiqadi, munafuncin zuci ko munafuncin aqida, shine mutum ya bayyana musulunci da harshensa amma a zuciyarsa yana na akan kafirci da gargajiya da kiristanci ko yahudanci, amma ya bayyana musuluncin nan da baka don cimma wata manufa. To irin wannan shine munafiki cikakke, wanda duk inda aka yi maganar azabar munafunci shi ake nufi da Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Lalle munafikai suna cikin jerin ƙasa na ƙarshen wuta, kuma ba za ka taɓa samun musu mai taimakon su ba. Wannan da irin wannan ake. Su ne waɗanda suke rantsuwa ga manzon Allah in su zo wajensa. Idza ja'aka munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Za su rantsa su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Rantsuwa suke idan sun zo wajen mummunai cewa suna tare da mun, amma ba su tare da ya halifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Rantsuwa suke cewa suna cikin ku, Allah ce ba sa cikin ku, ba gaske ba ne ba. Rantsuwa suke su yi magana su ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, Allah ce wa ma hum bimu'minin, ƙarya suke, ba mummunai ba ne ba. To wannan shine annifaqul amali, annifaqul itiqadi, munafincin aqida ko kace munafincin zuci. Mutum ya ɓoye kafirci a zuci, harshensa ko ya bayyana da musulunci. To wannan kafirci ne, fita ne daga musulunci. Furtawar da ya da harshensa, ko da a nan duniya ya yaudari mummunai sun yi masa hukuncin zahiri, ba su yaƙe shi ba, ballantana su ribace dukiyarsa, amma ba zai tsamar da mutum daga wuta, shiga wuta ba gobe kiyama. Amma annifaqul amali, munaficin aiki, shine mutum zuciyarsa mummune ne, amma a aikinsa yana yin waɗansu ayyuka irin na munafikai. Kaga daga cikin ayyukan munafikai din kamar ga ƙarya, ga saba alƙawari, ga cin amana, dukkan waɗannan ayyuka ne na munafikai. Matsayin kowane ɗaya cikin wannan ayyuka kabira ce daga cikin kaba'ira. An gane ku? Amma mai yin su ba a cewa ya fita daga musulunci ta yadda za mu ce ya kafirta, sai dai mu ce lalle yana yin kabira daga cikin kaba'ir, in ya zama makarici ko ya zanto mai saba alƙawari ko ya zanto mai cin amana. To wannan shine ake kira annifaqul amali. Wancan kuma shine annifaqul itiqadi. Shi annifaqul itiqadi shine kuma ake kira annifaqul akbar. Shi annifaqul amali shine kuma ake kira annifaqul asghar. Ina fata an fahimta. Duk inda kaga an lissafa aiki ne da gabbai ke aiwatarwa, harshe ke yi ko gabbai su aiwatar, aka ce munafunci, to ya zama annifaqul amali. Amma duk abin da zuciya ce take yi kuma aka ce munafunci, ya zama annifaqul itiqadi, ya zama kafirci kenan. Da kyau na a matsayin ka'ida. Saboda in ba haka ba sai mutum da ya ga wani ya ƙarya sai ya ce gashi Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wato duk wanda ya taba ƙarya kenan shi ma na cikin fi darkil asfali minan nar in bai tuba ba kenan, ko wanda ya taba saba alƙawari, ko wanda ya taba kaza. To kaga a lokacin sai ya zanto mummunan ba su da yawa kenan kafin ya
Malam, menene azaban mutumin da yake da sifa irin na munafukai ce?
Eh, azabarsa shine Ubangiji ta Allah zai masa uquba, yana ƙarƙashin mashi'a. In Allah ya ga dama ya danke shi da azabar ranar tashin kiyama, sai dai ba zai dawoma a cikin wuta ba. Lalle da ƙarya da saba alƙawari da cin amana na kai mutum cikin wuta, amma zai dawoma ciki? Ba zai dawoma ba. Za a yi masa azaba gwargwadon laifinsa, da ƙarshe a shirye shi a kai shi aljanna matuƙar ya mutu da imani. Waɗannan sunan su ayyukan sabo, wanda in Allah ya ga dama ya yafe su, in Allah ya ga dama ya kiyafe su, ya kawo mutum da azaba. Da ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To sai dai su din iri biyu ne. Akwai abin da yake Haƙƙin wani ka shiga, duk wanda ya ci amana ba haƙƙin wani ya shiga ba. Wannan kallalle sai an shirya mutum ranar tashin kiyama. Allah ba zai yafe ba kai tsaye kawai ya yafe maka ka ci amanar wani, ka ha'inci wani. Amma idan tsakaninka da Ubangiji ƙarya da kai, wannan kaga mutum yayi sako ne tsakaninsa da Ubangiji. In Allah ga dama sai ya yafe mutum, ya ga dama kuma ya kama shi da azaba. Wa fi riwayatin wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. A wata riwaya manzon Allah yake cewa wa in sama wa salla, wato aya ce ta munafiki, ko da mutum yayi sallah ko da mutum yayi azumi, wa za'ama annahu muslim, yare cewa dai shi musulmi ne, duk wannan bai hana a sami wato siffa daga cikin wato wannan abin su zanto siffar munafunci ce ta tare da shi ba. Eh, an yadda yayi sallah din, an yadda yayi azumin, wa za'ama annahu muslim, za'am bi ma'ana qala kenan. Dan lafazin za'ama yana zuwa da ma'anar mutum yariya. Idan ka ce mutum yariya kaza, ma'ana yayi da'awar kaza bayan shi ba kaza ba ne ba. Amma idan ka ɗauke shi da ma'anan qala, ma'ana ko da yayi sallah yayi azumi ya ce ni musulmi ne, wannan baya kore ya zanto wancan siffofi sun zama siffofi na munafikai tattare da shi. Ina fatan kun fahimta. Wa an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. Wannan hadisi an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare da a gare shi. Yace haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ba mu labarin hadisai ne, waɗansu labarai biyu ya labarta mana su lokaci guda. Qad ra'aitu ahadahuma, na ga ɗaya daga cikin su yanzu ya faru, wa ana antazuru al-akhar, yanzu ina jiran ɗayan kuma ya faru. Wato manzon Allah ya razanar da mu ko ya ba mu labarin ga waɗansu ababe guda biyu za su faru. Huzaifa ya ce a lokacin rayuwarsa ɗaya ya faru, ɗayan kuma yana jira ya gani ko zai faru lokacin rayuwarsa ko ba zai faru. Haddathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulubir rijali thumma nazala al-Qur'an fa'alimu min al-Qur'ani wa alimu min as-sunnah. Yace manzon Allah ya ba mu labarin cewa amana ta sauka ne, an saukar da ita a cikin tsakiyar zukatan mazaje. Lafazin ar-rijal a nan wurin duk da yana nufin mazaje, ya shafi hatta mata a ciki, domin mafhumul laqab ne, wanda mafhumul laqab ghairu mu'tabar inda ulama. Thumma nazala al-Qur'an, sannan al-Qur'ani ya sauka, fa'alimu min al-Qur'an, suka koyi wani abu na al-Qur'ani, wa alimu min sunna, suka koyi wani abu na sunna. Waɗansu malamai sun fassara amana cikin wannan hadisi da cewa imani ake nufi, domin imani gurbinsa shine zuciya, duk da cewa alamunsa suna bayyana akan harshe da kuma gabbai cikin ayyukan mutum da yau da gobe, amma inda gurbinsa yake shine zuciya. Amma rassansa shine abin da harshe ke furtawa da abin da kuma gabbai ke aiwatarwa. Wato imani ya kan kama an sa shi cikin zukata. Qur'ani ya zo, hadisai kuma suka zo, mutane suka koya. Summa haddathana an rafa'il amana, sannan sai manzon Allah kuma ya sake ba mu bayani dangane da ɗaukewar amana idan ƙarshen zamani ya zo ko idan lokacinsa shi annabin ya shuɗe. Faƙala ya ce da mu, yanamun rajulun naumata, mutum zai iya yin barci ɗan ƙaramin barci kaɗan, fatuqbadul amanatu min qalbihi, sai a ɗauke amana daga cikin zuciyarsa, fa yazallu atharuha mithlal waqti, sai gurbinta ko alamunta su wanzu a cikin zuciya mislal waqti, kamar wani ɗan ƙaramin ɗigo na baki wanda idan ka sa ruwa ko ka sa tsimma za ka iya gogewa. Summa yanamun naumata, sannan mutum ya sake yin barci ɗan kaɗan ba mai tsawo ba, fatuqbadul amanatu min qalbihi, sai a ɗauke amana daga cikin zuciyarsa, fa yazallu atharuha mithla atharil majli, sai alamunta ko dishi-dishinta ya wanzu a cikin zuciya ɗin mithla atharil majli, kamar alaman gurbi na kanta da take fitowa a hannun mutum, shine almajli, kanta kenan. Yanzu da alwaqt da almajli, wanne ne za a fi sauran gusar da shi kenan? Eh, Alwaktu kenan. Dan alwaktu kamar ɗigo ne baki ya dan diga yanzu akan ka, digon tawada yanzu ya diga a jikinka. Gashi idan ka daba tafin hannunka za ga digon, idan ka sa tsumma ka goge zai gogu ko ya gogu? Idan ka sa ruwa zai wanku ko zai wanku? To amma idan ya zama kanta, kanta kuma shine ba kayan aiki sai ya kasance wato hannunka duk yayi ruwa ɗin nan yayi huɗu da wankewa ko gogewa da tsumma zai sa ya fita. To kaga yadda wato amana din take yin rauni a cikin zuciya, a cikin zuciya har ta zanto ta kai wannan matsayin kenan. Fa yazallu atharuha mithla atharil majli ka jamrin da harajtahu ala rijlika. Manzo Allah zai buga misali da za mu gane, sai ce ka jamrin kaman garwashin wuta ne da harajtahu ala rijlika, da ka dora shi akan kafarka ka gangarar da shi. Ko yaya garwashin wuta ya dora akan kafarka, ko da ya faɗi kasa wurin zai zafi ko ba zai ba? Sannan za ga yayi mai fatar wurin ta dan taso haka. Wani lokacin yayi ruwa, wani lokacin ba zai ruwa ba. Galibi dai ba ruwa yake ba, fatar wurin ne za ta taso sakamakon wannan zafin wuta din. Fa nafita, sai ya dan taso yayi tudu, fatarahu muntabiran, sai kaga ya bullutso haka, shine muntabiran. Walaysa fihi shay'un, amma ba komai a cikin sa. Inda zaka huda babu ruwa, fata ce kawai ta huɗu haka, shine muntabiran. Thumma akhadha hasata, sai manzon Allah ya ɗauki wata tsakuwa a hannunsa, fa daharajaha ala rijlihi, sai ya dora ta akan kafarsa ta gangare ta faɗi. Wato yana so ya kwatanta kamar yadda zaka dora garwashin wutan ya gangare, irin yadda zan dora wannan dutse ko tsakuwa ta gangare. Fa yusbihu an-nasu yatabaya'una, ya ce mutane za su waye gari ko za su zama yatabaya'una, suna mu'amala ta saye da sayarwa. Fala yakadu ahadun yu'addi al-amanata, da wuya ka samu ɗaya daga cikin 'yan kasuwa layi guda ko kasuwa guda wanda yake mai tsare amana ya bayar da ita in an bashi. Hatta yuqala inna fi bani fulanin rajulan aminan, har za a yi wani zamanin da zaka dace ina jin dai a gari kaza ko a gida kaza ko a unguwa kaza dai akwai wani amintaccen mutum guda ɗaya, shi ne kaɗai an ba amana baya shi. Hatta yuqala lirrajul, har zaka ji ana faɗa dangane da wani mutum, ma ajladahu, kai wa ya kai ƙoƙarin wani da himma da kazar-kazar, ma azrafahu, wa ya kai hankali da fasahar wani da zakakurancinsa, ma aqalahu, wa ya kai hankali da zurfin tunanin wani. Yace wa ma fi qalbihi mithqalu habbati khardalin min imani, amma a zuciyarsa babu daidai da ƙwayar zarra da imani tattare da shi. Amma mutanen zamaninsa suna ganin mai hankali ne, mai basira ne, zakakuri ne, a ziga shi a faɗi matsayinsa a kafar watsa labarai, a ziga shi a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma kuma babu daidai da ƙwayar zarra ta imani tattare da shi. Dan Allah ku duba wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa ya ce wa laqad ata alayya zamanun, ya ce wallahi ga wani zamani ya zo mun yanzu ina cikin sa, wato wanda ya gani din da idan sa kenan, yana zamanin da ya wuce kai a baya. Wa laqad ata alayya zamanun, ya ce wallahi wani zamani ya taba shudewa gare ni, wa ma ubali ayyukum bayatu, bana damuwa da wane ne cikin ku ne saye da sayarwa, da kowa ma zan yi saye da sayarwa ba zan damu ba, dan ina tabbas din ba za a cuce ni ba. La in kana musliman la yarudunnahu alayya dinu, ya ce in musulmi ne na tabbatar addinin su zai dawo mun da shi, in ma na bashi haƙƙi tsoron Allah zai karkato mun da shi ya zo bani haƙƙi na. Wala in kana nasraniyan, in ko kirista ne, aw yahudiyan ko ba yahude, la yarudunnahu alayya sa'ihi, na tabbatar sarkin gari ko hakimin gari ko chairman na local government zai kamo mun shi ya bani haƙƙina, in ma shi baya da imanin da zai dawo mun da haƙƙina. Da na je na faɗa a sanadiyya ta za a cika mota da 'yan sanda daga nan a je Kaduna ko a je Abakaliki a kamo mun shi a kwato mun haƙƙina a komar da shi ƙauyen su. Zamanin daɗi kenan. Yana cewa wannan zamanin shi ya gashi da idansa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kai mu'amala da shi ba mai cutar ka, musulmin ba zai cutar ka ba dan imanin sa zai hana shi cuce ka, kirista da bai ba zai cuce ka ba dan ya san in ya cuce ka manzon Allah ba zai ƙyale shi ba. In lokacin Abubakar ne Abubakar ba zai ƙyale shi ba, in lokacin Umar ne ko Usman ko Aliyu, ya san ba ɗaya daga cikinsu da zai ƙyale wani kirista ko bai ya zalunce ka irin yadda kai ba za ka zalunce shi ba. Kaga shine security na ƙasa ke. A lokacin komai yana zaune cikin kwanciyar hankali, akwai cikakken tsaro.
Kowa yana tsare hakkin kowa, ba wanda zai wa wani ta'addanci, dan saboda ya san gwamnati ba za ta ƙyale shi ba, ba wanda ya fi ƙarfin doka, ba wanda yake da alfarma, ba wanda yake da kaza. Kowa ya riga san in dai keta doka, to ita ma doka ko za ta keta shi. To wannan shine ke kawo zaman lafiya a cikin ƙasa. In babu wannan a cikin ƙasa, babu yadda za a samu zaman lafiya. Sai ya ce wa ammal yawma, ya ce amma yau fa ma kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulanan, wallahi ba zan iya mu'amalar kuɗi da kowa daga cikin ku ba sai wani da wani, waɗansu 'yan tsiraru kaɗai su ne kaɗai zan iya ba bashi ko in ba amana, ina tabbatar za su biya ni bashin ko za su dawo min da amana. Kamar hotonmu na yau kenan. Za ka je ka samu titi guda a kasuwa, sai a ce eh to wani dai ana kyautar zaton cewa gaskiya yana dan kwatantawa, yana dan kwatantawa. Sai ka je ka samu kasuwa guda a ce eh to wani dai kam, ka je kauye kaza, ka je gari kaza, a ce eh to a garin nan ina jin wani dai da wani da wani dai kan kila su ne ba za su zalunci mutum ba. A wani wurin wanda yake adalin shine wanda idan kuka yi mu'amala ta ɗaya da ta biyu da ta uku ba zai cuce ka ba sai a ta huɗu, saboda yana dan tara kai ya faki idan ka ya dan yaudare ka sai ka saki, sai maka sakiyar da barwa. To wannan wani shine mutumin kirkin. A karan farko ba zai ce maka komai ba, annabi ma haka, har sai ka saki jiki kuɗi sun shiga, to kawai sai tashi da kai. Amma in ba haka ba, wani za ku rabu da shi ne minti ɗaya zai inkarin abin da ya karɓa a wurinka. Matukar ba ku yi rubutu ba, matuƙar ba ku yi shaida ba, matuƙar ba ka riƙe wani abu ba a hannun na matsayin jingina, zai iya yin inkari ya ce sa ba shi ba ne ba, ina ku taɓa saduwa da shi. Wai ta wani shugaban karamar hukuma irin waɗanda suka sauka a tun da can, a lokacin da yake shugaban karamar hukuma, duk kuɗin da suke cuwa-cuwa suna sata na karamar hukuma, sai ya samu wani abokinsa, a akawun ɗin abokinsa ake ajiyewa, saboda ko an zo bincike shi kar a gane shi. A sato sai a je a kai akawun ɗinsa, a sato sai shi dai ya ce dai yana da lissafin dai haka irin miliyan 10 zuwa 15 haka, lalle akwai ta a cikin wannan akawun na abokin nasa. Shi kenan sai aka zo aka sauke su. Da aka sauke su sai yana jira kwana 2, kwana 3, sati ɗaya ya gawa ne. Kasan tunda ba daɗe da sauka ba, akwai ɗan sauran wani abu a ciki, akwai ɗan sauran canji kafin canjin ya murmushe. Tunda kuɗin sata dama ba su albarka, kuɗin ha'inci ba su albarka. Ana nan sai komai ya ƙare, yana jiran wani, ya na ga wani, na ga wani, sai kawai nan ya je gidansa. Da ya je fito suka gaisa, kawai sai ga canja masa fuska. Ce na zo ne game da abin da ya ce wani abuwa. Abin nan da nake bayarwa ana ajiyewa, ya ce menene? Yi bayani, ban gane me kake nufi. Ya fito da ya ce kuɗin nan da aka yi kaza aka yi kaza, ce kaga wallahi kai mun shiru ko kuma in sa rafi maka duka. Ya kira kai mai gadi, ya ce idan ya ƙara zuwa nan ku yi ta dukansa kamar Allah ya ƙofa daga sama. Shikenan. Shikenan ya tafi. Dan idan ya ƙara zuwa dukan shi zai. Yaushe ka bani ajiya? Waye shaidar ka? A wace takarda muka yi rubutu? Ka taɓa gani na ma? Me haɗa da kai? Kawai daga muna haɗuwa muna ɗan gaisa sama sama, kawai ka zo ka ce ka bani ajiya, wallahi kai maza ka bar wajen nan. To yanzu wannan in aka taso Huzaifa aka nuna masa wannan yanzu ya zai da. Ina san idan Huzaifa ya zo yanzu ya shiga sabon garin da ɗan wurare, to ba zai mu'amala ma da kowa ba kenan.
Karamakallahu. Ranar lahira kenan za a tuhumi wannan abokin nasa da haƙƙin talakawa ko kuma shi a tuhume shi da haƙƙin.
Dukkan su za a tuhuma. Dukkan su za a tuhuma. Ba Allah ce ba wala ta'awunu alal ismi. Dukkan su kowa sai an tuhume shi, da wanda ya cin da wanda bai cin ba. Yanzu kaga wannan ai shi bai ci ba, ya taimaka an tara, sai an tuhume shi. Kar ka ce wai dan mutum bai ci ba wai shikenan. Ba wa ya ɗauko kuɗin daga can?
Shi ya ɗauka.
To. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Qawluhu jazaru bi fathi al-jim wa iskan al-zal al-mu'jama. Da ya ce jazaru qulubi rijal, jimun din zaka yi mata fataha, sannan zalin kuma kai masa dauri, zal mai ɗigo a sama. Huwa aslu shay, shine wato asalin abu ko tsakiyar abu. Wal waqtu bitta'i, lafazin al waqtu bitta'i musanna da ta wanda ake mata ƴaƴa guda biyu a sama, min fawq daga sama, al atharul yasir, dan ƙaramin gurbi da yake bayyana na abu idan ya dika. Wal majlu, lafazin al majlu bi fathil mim wa iskan al jim, mimun din zaka mata fataha, jimun din kai masa dauri. Wa huwa tanaffutun fil yadi, wato wani dan bullowa ko wani dan tudu haka a cikin hannu ne, wa nahwi hada makamancin sa, min athari amalin, Sakamakon aiki da mutum yayi, sai mutum yayi kanta ko wa gairihi ko waninsa ko wani aiki, kamar a ce garwashin wuta din daga akan wurin mutum ya ƙone da wuta. Qawluhu muntabiran, da ya ce muntabiran me yake nufi? Murtafi'an, wurin zai dan yi tudu ya kullu ko haka. Wa qawluhu sa'ihi, da ya ce idan ba Yahuda ne ko ba nasare, la yaruddannahu alayya sa'ihi, wato sa'i ɗin nan da ya ce ai alwali alaihi, wanda yake kula da shi shine shugaban gari ko shugaban karamar hukuma ko wane ne, ko ma dai wani mai mulki wanda ke kulawa da gari, ba zai ƙyale wani ya zalunci wani ba. وعن حذيفة وأبي هريرة رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يجمع الله تبارك وتعالى الناس فيقوم المؤمنون حتى تزلف لهم الجنة، فيأتون آدم فيقولون: يا أبانا استفتح لنا الجنة، فيقول: وهل أخرجكم من الجنة إلا خطيئة أبيكم آدم؟ لست بصاحب ذلك، اذهبوا إلى ابن إبراهيم خليل الله. قال: فيأتون إبراهيم فيقول إبراهيم: لست بصاحب ذلك، إنما كنت خليلا من وراء وراء، اعمدوا إلى موسى الذي كلمه الله تكليما. فيأتون موسى فيقول: لست بصاحب ذلك، اذهبوا إلى عيسى كلمة الله وروحه. فيقول عيسى: لست بصاحب ذلك. فيأتون محمدا صلى الله عليه وآله وسلم فيقوم فيؤذن له وترسل الأمانة والرحم فتقومان جنبتي الصراط يمينا وشمالا، فيمر أولكم كالبرق. قلت: بأبي وأمي، أي شيء كمر البرق؟ قال: ألم تروا إلى البرق كيف يمر ويرجع في طرفة عين، ثم كمر الريح، ثم كمر الطير، وشد الرجال تجري بهم أعمالهم، ونبيكم قائم على الصراط يقول: رب سلم سلم، حتى تعجز أعمال العباد، حتى يجيء الرجل فلا يستطيع السير إلا زحفا، وفي حافتي الصراط كلاليب معلقة مأمورة بأخذ من أمرت به، فمخدوش ناج ومكدوس في النار، والذي نفس أبي هريرة بيده إن قعر جهنم لسبعون خريفا. Wannan hadisi an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman da Abu Huraira, Allah shi kare da a gare su.
Amin.
Kala suka ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala nas, Allah maɗaukaki zai tara mutane, fa yaqumul mu'minuna hatta tuzlafa lahumul janna, mummune sai su tashi har lokacin da za a kusanto aljanna dab da su, ga su ga ita kamar sa shiga, amma ba a riga an yi izinin shiga din ba, ga ta suna hangota. Fa ya'tuna adama fa yaqulun, mutane gaba ɗaya sai su ɗunguma zuwa ga annabi Adam su ce da shi: ya abana istaftih lana aljanna, ya kai baban mu Adam, nemi a buɗe mana ƙofar aljanna mana. Fa yaqulu, sai annabi Adam ya ce: wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum Adam? Yau akwai abin da ya fitar da ku daga cikin aljanna din in ba dan kuskuren babanku Adam ba? Ai ba dan kuskuren da babanku Adam ya ba lokacin da aka ce da shi da matarsa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kar ku kusanci bishiyan nan za ku zanto azzalimai. Ƙarshe suka ci kuma aka fitar da su daga ciki. In ba dan haka ma da ku duka a cikin aljanna za a haife. Shine ya ce hal akhrajakum min aljannati, shin akwai abin da ya fitar da ku daga cikin aljanna illa khatiyatu abikum, in ba dan kuskuren babanku annabi Adam din ba? Yana nufin shi karan kansa. Ma'ana ni mai kuskure ne, ina nake da matsayin da zan je in ce a buɗe ƙofar aljanna ku shiga? Ni ma ta kaina nake yanzu, ni da aka hana cin bishiya na ci, jifa ya ci bishiyar kuma an yafe masa tun a nan gidan duniya. Fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Wa asa adamu rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Kalmomi guda uku, ijtabahu rabbuhu, Allah ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, Wahada ya shiryar da shi, ya kimtsar da shi. Amma tare da haka tsoron wannan abin na wannan ranar kaduwa da zai har ya manta da wannan ma yanzu har yanzu yana jin tsoron kan cin bishiyar nan ya hana shi wani abu. Cin bishiya guda ɗaya kuma lokaci ɗaya kuma an yafe masa shi da matarsa. Mai maka shi jiya da shekaran jiya da shekaran jiya wancan. Allah ne kaɗai ya sani. Hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum Adam? Lastu bi sahibi zalik. Ba ni ne ma'abucin wannan matsayin ba. Ku ƙara gaba. Izhabu ila ibni Ibrahim Khalilullah. Ku tafi zuwa ga ɗaya daga cikin ‘ya'yana shine Ibrahim Khalilullah, Annabi Ibrahim kenan. Qala fa yatuna Ibrahim, mutane sai su zo wajen Annabi Ibrahim. Fa yaqulu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce lastu bi sahibi zalik. Ba ni ne ma'abucin wannan matsayi ba. Inna ma kuntu khalilan min wara'a wara'a. Yace ni kam khalil ne amma daga baya baya, shine min wara'a wara'a, daga baya baya nake, ba na cikin sahun gaban da za su wuce su ce a buɗe muku ƙofar aljanna. I'madu ila Musa alladhi kallamahu Allah takliman. Ku tafi wurin Annabi Musa wanda shi Allah ya magana da shi kai tsaye. Fa yatuna Musa, sai mutane su zo wajen Annabi Musa. Fa yaqulu lastu bi sahibi zalik. Yace ba ni ne ma'abucin wannan matsayin ba. Izhabu ila Isa kalimatillahi wa ruhi. Ku je wurin Annabi Isa, shine kalmar Allah, shine ruhin Allah. Da Allah ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Wato shi Annabi Isa kalima ne na Allah. Me ake nufi da kalmar Allah? Allah ya halice shi da kalmar kun fayakun. Shi Isa din ba shi ne kun din ba, a'a ya kasance ne bayan Allah ya faɗi kun. Kun fahimta da kyau? Kar ka ɗauka kalimatullahi din ma'ana shi Isan shi ne kalmar kun din, a'a. A'a ya kasance bayan an faɗi kun. Ina fatan kun fahimta da kyau. Sannan wa ruhun minhu, ruhi ne daga Allah. Me ake nufi da ruhi? Ai ruhun khalaqahu Allah ta'ala. Ruhi ne da Allah ya halicce shi, ba wai ruhi ne daga ɓangare na Allah ba kamar yadda yan mushin suke fara. Ruhun ka'inun min Allah laysa huwa ba'dun min Allah. Ba wai sashi ne daga cikin sasanni na Ubangiji ba, ko ɓangare daga cikin ɓangarorin Ubangiji ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. A'a, shi ruhi ne kasantacce da Allah ya halicce shi, shine wa ruhun minhu kenan. Ku je wurin Annabi Isa, shine kalimar Allah, ma'ana wanda ya faru bayan an ce kun. Shi yasa waɗanda ba su manta ba a shekaran jiya ne aka tambaye mu inna masala Isa inda Allah, ko jiya ne ma jiya ne ko inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Waɗanda suka ji tambayar jiya kila sai su hada da wannan. Fa yaqulu Isa, sai Annabi Isa ya ce lastu bi sahibi zalik, ba ni ne ma'abucin wannan matsayi ba. Fa ya'tuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai mutane su dunguma zuwa ga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa yaqumu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Fa yu'zanu lahu, sai a bashi izini na ayi ceto. Wa tursalul amanatu war rahim, lokacin sai a turo amana, a turo zumunci. Wato amana din saboda matsayinta ga wanda suke tsare ta, zumunci din saboda matsayinsa ga wanda suke kiyaye zumunci ba sa yanke shi. A wannan rana Ubangiji ta'ala zai suranta su da gangan jiki a siffar da shi ne ya sani. Duk wannan yana cikin al'amura na gaibu, sai dai ka gaskata amma baka san a wace kaifiya Allah zai suranta su ba. Ina fatan kun fahimta. Amma za a turo da amana, za a turo da zumunci. Fatakuma ne da amana da zumunci sai su tsaya jambata sirat a bangarori biyu ko a ɓarya biyu ta siraɗi. Mutane za su ce kan siraɗin, dama da su ga kaza, hagu da su ga kaza. Wato da amana da zumunci suna dama da hagun ɗin siraɗi, shine jambata sirat. Su waye kuma za su wuce kan siraɗin? Mutane. Duk wanda ya riƙe amana sai amana ta tallafa masa ya wuce. Wanda ya riƙe, wanda ya sadar da zumunci bai yanke zumunci ba, sai sadar da zumuncin nan ya tallafa masa ya wuce. Shine hikimar tsayawar da za su yi a gefa guda biyu na sirati. Yaminan wa shimalan, manzo Allah ce dama da hagu. Fa yamurru awwalukum kal barqi, Ɗaya daga cikin ku zai wuce ne kan siradi irin yadda walƙiya take zuwa saboda gaggawa. Qultu bi abi wa ummi ayi shay'in kamar al-barqi. Abu Hurairah ya ce na sanya mahaifana, uwata da ubana, su zanto fansa gare ka ya manzon Allah. Ayi shay'in kamar albarki, wani irin abu ne kamar shudewar walqiya? Qala, sai manzon Allah ce alam tarau ila albarqi kayfa yamurru wa yarji'u fi tarfati ayn? Ba kwa ganin yadda walqiya za ta wuce kuma ta dawo a cikin kiftawar ido guda ɗaya? To kamar haka ne waɗansu ku za su ƙetare siraɗi kamar yadda walƙiya take tafiya, walau sun riga sun ƙetare sun wuce. Thumma kamar ri, sai yan aji biyu wanda za su wuce kamar yadda guguwa take wucewa. Arri, iska mai tsananin ƙarfi wadda take wucewa irin wadda cikin awa ɗaya kila ta ci mil 260, haka wani zai zo wuce shi ma a guje, ta ya riga ya haye. Thumma kamar tsairi, waɗansu za su wuce kamar yadda tsuntsu ke shuɗewa, ya zo ya wuce. Wa shaddin rijali, waɗansu kuma kamar yadda namiji maji ƙarfi yake gudu, haka za su zo su wuce kan sirati. Tajri bihim a'malu, dukkanin su ayyukan su kowa suke tafiya da su, gurgudan aikin ka na alkhairi, gurgudan saurin da zaka yi, yawan aikin yawan saurin. Idan aikin ya kai matuƙa shine kamar walƙiya, ƙasa da wannan shine mutum ya zai zama wato ainihin kamar mai kamar iska, sannan kamar tsuntsu, sannan kamar namiji mai maguji sosai. Tajri bihim a'malu wa nabiyyukum qa'imun ala sirat. A wannan lokacin annabin ku yana tsaye akan sirati sallallahu alaihi wasallam, dan ya nasu ya ga al'ummarsa ta gama wucewa. Ya na cewa rabbi sallim sallim, ya Allah a ƙetarar, ya Allah a ƙetarar da su, sallim sallim din kenan, ya Allah a warkar da su, ya Allah a ƙetarar da su, ya Allah ba su damar kaiwa gacci. Hatta ta'ajiza a'malul ibadi, har dai ayyukan waɗansu bayi ɗin su gajiya su yo ƙasa da waɗanda aka ambata baya. Hatta ya ji ar-rajulu, har kaga wani mutumin ya taho, fala yastati'u as-sayra illa zahafan, ba ya iya tafiya ma akan kafafunsa sai jan gindi. Da jan gindi dai za a samu dai a haye dai shi ma dai. Wa fi hafatay sirati kalalib, a kowane gefe daga cikin gefen wannan sirati din akwai kalalib. Kalalib shine kamar kugiyoyi, kugiya, jam'i ne na kalmar kallub. Kallub a larabce shine kugiya. Akwai waɗansu irin kugiyoyi mu'allaqatun, waɗanda suke rataye, ma'amuratun bi akhdhi man umirat bihi, an umarce su su riƙi wanda aka ce su riƙe. Fa makhdushin najin, akwai wanda za su riƙe shi ya bincike. Makhdush duk sun jijji masa ciwo a jiki, najin amma samu ya ƙetare da kyar, da kyar da sha ayyuka da kyar aka mai. Wa makdusun finnari, akwai kuma wanda za a dan ƙofar da shi cikin wuta. Allah ya tsare. Wallazi nafsu Abi Hurairah ta biyadi, na rantse da ran wanda Abu Hurairah ke hannunsa, inna qa'ara jahannama la 70 kharifan, zurfin wutar jahannama idan an jefa mutum kafin ya je ƙasa tsawon tafiyar shekara 70 ne. Idan an jefa mutum kafin ya je ƙasa, kaga zurfin kenan. Allah ya tsare.
Amin.
Kaga wannan hadisi alal hakika yana ɗauke da al'amura masu tarin yawan gaske. Farko dai yana ɗauke da abin da ake kira ash-shafa'atul uzma, babban ceton da ya kere kowane ceto, ceton da ba a baiwa kowa shi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yin ceton ayi hisabi, wanda zai tafi wuta ya tafi, wanda zai tafi aljanna ya tafi. Wannan da annabi Adam da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa duk za su ba da hanzari, ba za su iya yi ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nufi da yake cewa utitu shafa'a, an bani ceto. To banda wannan kuma akwai wani ceton daban, ceton da aka keɓance annabi da shi kala kala ne. Wannan dai na farko kenan, wanda an tara mutane ana son a yi hisabi kowa san matsayinsa, ba wanda ya sai fara roƙon Ubangiji koyewa Allah bayanin a yi hisabi sai manzon Allah. Shi zai ceci mutane a yi hisabi kowa san matsayinsa. Daga nan gurin akwai ceto kansa na shiga aljanna, an ƙetare siraɗi, za a zo a shiga aljanna sai a ga ƙofar a rufe. Manzon Allah kuma zai ceci mutane, ya zo ya buɗe ƙofar ya fara shiga, sannan jama'a kuma su shiga. Duk wannan ceto ne wanda manzon Allah kaɗai yake banta da shi, banda shi kuma babu wani kuma sallallahu alaihi wasallam. Sannan za a ba shi ceton baffansa Abu Talib.
Gashi ya mutu yana kafiri bai yi imani ba, amma Allah zai bashi cetonsa. Amma ceton da za a bashi ba ciro shi za a yi daga cikin wuta ba a kai shi aljanna, a'a, za a ciro shi daga tsakiya a kawo shi gaɓar wuta, ta yadda wutan ta tsaya masa a ma'alwallanta daidai wurin wanke kafa a cikin alwala, amma kuma kwakwalwar kansa tana ta farfasa. To wannan shine fa mai sauƙi sauƙi a cikin ceto, amma ba shirye shi za a yi ba. To nan ma manzon Allah ne kawai za a ba wannan ceton, banda shi wani ba zai je bai ce a ciro wannan uwansa a kawo shi gaba. Ina ba ta fahimta. Wannan hadisin Muslim duk ya tabbatar da wannan. Amma sauran ceto na cewa kamar misali a ga wani mutum yana da imani amma yana da ayyukan sabo tsakaninsa da Ubangiji, a samu mai ceto ya cece shi ya samu shiga aljanna, wannan banda annabi sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa za su, sauran salihan bayi ana sa ran su. Sannan ceto na idan an shiga aljanna, wani na benan ƙasa, ga ɗan uwansa ko babansa a benan sama, to babansa na iya ceton na ƙasan ya ce a dawo masa da shi sama daidai inda yake, kuma Allah ya ɗaukaka darajar ɗan ya je inda babansa yake. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyyatahum. Waɗanda suka yi imani, zurriyarsu suka bi su da imani, sai mu riskan musu da zurriyarsu, ko da su ƴaƴan ba su yi aiki irin na iyayen ba. An shiga aljanna, ɗan na benan ƙasa, baban na sama da shi, to sai a ɗauki ɗan a kai shi wurin mahaifinsa. A madadin in an ɗauko na ƙasan an dawo da shi na sama an dawo da shi ƙasa, an rage masa matsayinsa ne. Wannan kuma falala ce ta riske shi, sai a ɗauke shi sai a kai shi sama kenan, sama da a ce wancan ayo ƙasa da shi. To irin wannan nau'ikan ceton kowa na iya yi cikin salihan bayi, mazan su ko matan su, amma wancan na farko wanda aka keɓanci manzon Allah kenan da shi. An gane ko? To waɗanda za su yi din ba za a iya sanin cewa wane da wane da wane da wane ba ne. Lalle annabawa za su yi, salihan bayi za su yi. Kalmar salihan bayi kuma kalma ce dunkulalliya, ta shafi dukkan wani salihin bawa wanda Allah shine ya fi sanin wane ne salihi. Mu zahiri muke ginawa, amma ba mu da yaƙini na me yake cikin zuciyar mutum sai Allah. Da haka muna hukuncin zahiri ne. Tunda hukuncin zahiri muke ba mu san zuciya ba, ba ma yankewa wani ma mu ce dan aljanna ne kai tsaye, sai dai mu ce muna kyautata masa zato dan mu san me tsakaninsa da ubangijinsa ba. Ba ma yankewa mutum zai shiga aljanna, ballantana ma mu ba shi tabbacin zai ceci wani. Dan haka a nan gidan duniya idan ka ce da wani da wani za su yi ceto, kai ganganci, waye ya ce maka za su yi ceto? Amma in ka ce salihan bayi za su yi ceto, ƙofa a rufe take, wannan baka faɗi da wani da wani ba, shikenan dukkan wani salihi ya shiga ciki. Amma ka ware ka ce Shehu wani zai ceto, wali wani zai ceto, to sai a ce wani da ka faɗa ɗin nan wani ne dan wani, mun san shi dan gari kaza, wani nasi ka dogara da shi cewa zai ceto? Shin wa baka tabbas din ma cewa kana da tabbas 100% shi dan aljanna ne, ballantana ma ceci wani? Wa ya ce ma shi ya tsira din ma tukuna ya kai labari? Wa ya faɗa maka? Baka da yaƙini, zato kake yi, to zato kuma sai ka gina hukunci a kai. Sahabbai fa da suka fi ka imani, suka fi ka hasashe, a lokacin da ya fi naka tsafta, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an je yaƙin Khaibar an gama, sai su zo su nuna wane fulanun shahid, fulanun shahid, fulanun shahid, wane yayi shahada, wane yayi shahada. Suna zuwa kan wani suka ce yayi shahada, manzo Allah ya ce bai yi shahada ba. Laqad ra'aytuhu fin nari fi aba'atin ghallaha. Yace na hango shi gashi can cikin wuta dangane da to malum malan da ya sata cikin kayan ganima kafin araba. In fa an raba tun da ya je yaƙin yana da rabo, amma laifinsa ya ɗauka kafin a raba, ta gada masa da shiga cikin wuta. Lokacin Annabi wanda suke ba da shaidar su Umar dan Khattab da sauran sahabbai, Annabi ya ce kuma ba haka ba ne ba. To ballantana kai zamanin da wannan ba na Annabi ba, kuma kai ba kai ne Umar ba kai ne Usman ba, ina kake da tabaran hangen nesa da zaka hango wani zai ceto? An fahimci wannan da kyau? Sannan kuma hadisin na nuna mana matsayin amana daga kuma yadda take da matsayin amana da matsayin sadar da zumunci. Lallai ababai ne masu matuƙar muhimmanci. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah wajen abin da ya shafi amana. Dukkan wanda ya san akwai amanar wani a hannunsa, to yi ƙoƙarin mayar masa da kayansa. Idan baka da abin da zaka biya shi, ka nemi ya yafe maka. Amma wallahi mutum ya je lahira da amanar wani a wuyansa, to ya tabbatar cewa in dai an riga an je can ba tare da ya biya ba, ba tare da an yafe masa ba, to dole sai an ɗauka daga cikin ayyukansa na alkhairi da ya an biya wancan mutum. In baka da aikin alkhairi, a ɗauko daga cikin ayyukansa na sako a dawo maka da shi. Idan mutum ya san wannan matsayin, to sai gane irin gararin da ke kan mutane yanzu a tsakanin ma'amalolinmu da juna. Nawa ne daga cikin 'yan kasuwa waɗanda suke suna ha'intar junansu? Ko ubangida ya ha'inci Yaransa, ko yaron ya ha'inci ubangidan, ko abokin ciniki ya ha'inci abokin ciniki. Ha'inci dai ha'inci yau ya kai matuƙar da ya kai. Ko ka sayarwa da mutum abin da baya da kyau, ka san baya da kyau, wannan duk fa yana cikin ha'inci fa. Duk yana cikin abin da bai halatta ba, sai ka biya gobe kiyama. In kana ganin a nan gidan duniya ba a gane ba, sai ka biya gobe kiyama. Kuma shi ke sa kuɗin mu ba sa yin albarka. Sai mutum ya samu kuɗi masu tarin yawa su kasa yin albarka. Kaga mutum ya samu dubban kuɗi, ya samu miliyoyi, amma da kasan yana cinna musu wuta. Saboda hanyar da ya bi ya tsara ba hanya ce da ya tara ba hanya ce da Allah ya tsara masa. To kuma wannan kuma idan ka zo ka kalli masu mulki, musamman dai a irin Najeriya, ka duba masu mulki tun daga karamar hukuma har zuwa gwamnatin tarayya, to sai ka ga cewa wai mutane me za su faɗa gobe kiyama. Ɗauko daga ƙananan hukumomi, sai ka rasa wai wace hujja mutane suke da ita ta yadda suka mayar da kuɗin talaka yadda kasan nasu ne wanda uwa ko uba suka mutu suka bar musu. Haka fa aka mayar da kuɗin talakawa. Da wuya ka samu ƙaramar hukumar da za a ce shugabanninta, chairman da kansilolinsa suna kashe rabi, suna sace rabi. Dan an samu wannan karamar hukumar, kila wannan su ne manyan waliyan Allah a Najeriya. Ma'ana su karɓo kasansu daga gwamnatin tarayya naira miliyan 10, su sace 5, su yi aiki da 5. Sai an sha wahala za a samu. Wai su kashe miliyan 5 su yi aiki da 5, sai an sha wahala a samu. To kuma duk wannan yayi ne, ana ganin ba komai ba ne ba. Ba komai ba ne ba. Ka duba ƙananan hukumomi tukunna nan ma cikin birni da ake ganin mutane kansu ya waye, sun yi kaza, sun yi kaza. Ka duba ka zagaye kowace karamar hukuma cikin ƙananan hukumomin nan na cikin Kano wajen guda biyar. Ka shiga kowace karamar hukuma ka gani. Ka je ka ga yadda ake zaluntar mutane. Daidai da magudanar ruwa ɗin nan ƙananan hukumomi ba sa iya sharewa. An yi wani lokaci a nan Kano ɗin nan, 1970 wani abu, duk kwatamin da ke cikin Kano ana bin shi ana fesa maganin sauro. Wannan ma'aikatar tana nan fa ba a soke ta ba a gwamnatance, kuma kuɗinta kuma yana nan kuma ba a soke kuɗin ba a gwamnatance. An yi wani lokaci a nan Kano ɗin nan, kowane gida daga cikin gidaje na cikin gari akwai duba gari maza da mata. Akwai duba gari mata da suke bin gidaje su ga ana wanke-wanke, ana tsafta, ina inda ake wanke-wanke, ina inda ake girki, ina inda ake kaza. Har yanzu wannan duba garin fa suna nan, kuɗinsu kuma suna nan ana warewa, mazansu da matansu. Mazaje cikin duba gari suna bin duk inda ake dafa abinci, ina inda ake tsafta, ina ne inda ba tsafta, su yi wa mutum tara ko a ɗaure mutum ko a yi masa kaza ko a yi masa kaza. Duk ina wannan yanzu. Sharuɗan mutuwa duk sun cika a Najeriya, mutuwa ce kawai ba a yi. Domin dai yanzu ka duba, idan ka shiga nan cikin Bompai, kamfanonin da suke ta'amuli da waɗansu chemicals wajen tsaftace kayayyakinsu kamar idan fata, idan aka sako ruwan ka je na wari, wucewa za ka yi ta wajen sai ka riƙe abin da ɗinka. Wannan ruwan kuma shine zai gangara ya je ya bi kwatami, ya bi kwatami, ya bi kwatami, ya haɗe da ruwan can na kwatamin Kano gaba ɗaya, ya je kuma a ɗauka a zuba a baiwa tumatiri, a baiwa tattasai, a ba salat, kuma a kawo cikin gari a ci. Wannan duk sharuɗan mutuwa ba su cika waɗannan. Kuma gwamnati tana kallo, kuma ma'aikatan tsafta suna kallo, kuma ba za a yi wa masu kamfanonin magana ba, kuma ba za a hana mutane yin amfani da ruwan ba, kuma ba za a samar musu wani ba a madadinsa. Duk ba za a yi ba. Duk an zura ido ana kallo. Kuma duk wannan masu mulkin nan gani suke Allah ba zai musu komai ba. Na shiga wata unguwa jiya zan yi ta'aziyya. Gashi fa dai a Kano ne, amma ban san yin shagona da in shiga wajen ba. Wallahi da na shiga wajen sai da na kusan kuka. Saboda idan dai kana tafiya babu yanda za a yi ka tafi da mota ko da mashin tiriyan tiriyan ka je wurin, za ka shiga lungu unguwar har kilomita kaza, ba fa unguwanni na cikin Kano City ba, na bayan gari bayan gari ɗin nan. Ka tafi sai nan gurin kwatami ya tsare ka, sai nan gurin da mashin ba, wani lokacin sai ka bar mota ka tsallake, ko ka bar mashin ka tsallake, ko in keke ne ka ɗauki keken a madadin ka kake hawa, ka ƙetare kuma ka yi gaba. Can gurin kuma sai ka je ka sami yara ga su nan gungu 20, 30, da 'yan shekara 4, da 'yan shekara 5, da 'yan shekara 9, Maza da mata suna wasa a gindin kwatami, suna cin hanjin ligidi, ga tana ga wata tsiya a wurin. In kana son ka je wata makaranta firamare irin wannan fa ta LEA ta yanzu mara ma'ana ɗin nan, sai ka ci kilomita 5 kafin ka je inda take. Ba makarantar islamiyya, ba wutar lantarki, babu ruwan famfo. Duk wani namiji da ke wajen ko mata, ka tambaye su, dan Allah nan wace karamar hukuma kuke? Wallahi wani bai san karamar hukumar da yake ba. Kuma yana da haƙƙi a gwamnatin tarayya da ake karɓa duk wata, kuma a kawo kuma a cinye shi, yana nan cikin wannan hali. Ko mutane su ɗauka Allah zai ƙyale su ko ya sa musu albarka cikin dukiyarsu ko zuriyarsu. Wannan fa duk amana ce Allah ya danka mutum. Shugabanci amana ne, ba luxury ba ne na rayuwa wai ka hole. Amana ce, mas'uliya ce babba. Mas'uliya ce babba wallahi, wanda sai an tambaye mutum kowane irin abu. Duk wani talakan da ya kwana yi da ƙarƙashin mulkin ka sai an tambaye ka. Amma mutane ganin suke kamar babu komai. Daidai lokacin da Najeriya ta fi samun kuɗi, daidai lokacin talakan ta ya fi shan wahala. A yanzu fa kuɗi ake ta ƙara samu, kuɗi ake ta ƙara samu. An yi budget na shekara ta 2000 ɗin nan, an kimanta dala akan nawa? An kimanta gangar mai da ake sayarwa akan nawa? Akan 18. Yanzu gangan mai ɗin nan yanzu ana sayar da ita 35 zuwa 36. Rarar da ta hau kai ɗin nan, ina ake shigowa da su, ina za a da su, hannun wa suka shiga? To, kun dai ga yadda siraɗi yake, wani zai wuce kamar walƙiya. Don akwai su cikin shugabannin karamar hukumar mutu, ko cikin gwamnonin jihohinmu, ko kwamishinoninmu, ko ministocinmu, ko waye. Wani zai wuce kamar iska, wani zai wuce kamar kaza, har a zo kan wanda yake makadushin najin, kugiya tana kartarsa yana dan wucewa ya samu ya haye, har a zo kan wanda za a kifar da shi cikin wuta. Wannan gararin shine ke jiran kowa. Sai mutum ya gyara al'amura tsakanin shi da Allah. In kasuwar mutum, mu ji tsoron Allah, mu daina ha'inci, mu daina algusu, mu daina cin amana. Ma'aikatan gwamnati mu daina ha'inci, mu daina algusu, mu daina cin amana. Ubangiji ta Allah ya ba mu ikon tuba daga munanan ayyuka.
Amin.
Assalamu alaikum. Wani na tambaya cewa jumla ta ƙarshe ɗin nan yana cikin maganar annabi ne ko Abu Hurairah da ya faɗa, inda Abu Hurairah yake cewa na rantse da wanda ran Abu Hurairah ke hannunsa, zurfin jahannama ya kai tsawon tafiyar shekara 70. A yadda yake yanzu a cikin hadisin Abu Hurairah ya faɗa, amma zahirin maganar daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda yana cikin abin da hankali baya iya faɗinsa in ba sahabi ya samu madogara daga annabi ba. Ba a iya faɗin wannan da ijtihadi, tunda al'amari ne na gaibu. Sahabbai ko ba sa furta gaibu haka kai tsaye sai in abin da wahayi ya tabbatar musu. Wane irin addu'a ya kamata ya rinka yi yana shafa a 'ya'yansa da daddare idan za su kwanta barci? Ai su yaran suna mataki na biyu ne, ko dai yaro ya zanto mai hankali da zai iya yin karatun, kamata ya ka koya masa shi ma ya yi da kansa don ya saba, ko kuma ya zanto yaro ne wanda ba zai iya karantawa da kansa ba, ƙarami, to wannan babu laifi a karantawa a shafa masa. Abinda ake karantawa kula a'udhu birabbil falaq da kula a'udhu birabbin nas da kul huwallahu ahad, kowanne kafa uku uku. Dan mutum ya karanta zai tofa a hannunsa ya shafe jikinsa, in kuma wani zai shafa zai tofa a hannunsa ya shafe jikin wanda ya karantawa din, ko ina da ko ina ɗinsa inda ya samu daman shafawa. Inda ya bayyana a fili ya shafa masa, inda kuma kan tufafi ne ko kan tufafin ne sai ka shafa. Wannan shi ne. Akwai kuma karanta ayatul kursi, ita wannan ba sai mutum ya shafa ba. Akwai karanta amanar rasul har zuwa ƙarshen fansurna alal qawmil kafirin, shi ma ita wannan mutum ba sai ya shafa ba, kawai zai karanta ne. Su waɗancan surori guda uku su ne wanda ake tofawa a shafa, amma sauran karantawa kawai ake ba sai an shafa ba. Wanda ya ce lalle ne idan zan yi salatin annabi sai dai in yi salatul Ibrahimiyya. Shi salatin annabi iri biyu ne. Abin da nake nufi yanayi biyu ne mutum zai samu kansa a ciki. Idan salati ne wanda yake da alaka da wata ibada, to lalle ne salatul Ibrahimiyya za ka yi. Kamar salatin annabi da ake cikin tahiyya, dole za ka karanta salatul Ibrahimiyya ne.
In kai wani salati ba shi ba, bai yi ba. Dan shi annabi ya koyar da mu mu faɗa. Lokacin da aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ana magana ne cikin sallah. Sahabbai suka ce mun san yadda ake sallama din, tunda muna yi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amma mu san yadda ake yin salati ba. Gashi ba aya ta ce wa sallu alaihi wa sallimu taslima, sai ce qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad. Da haka in dai cikin tahiyya ne to salatul Ibrahimiyya za ka yi. An fahimci wannan da kyau? Haka kuma idan an kammala kiran sallah, dama manzo Allah ce idan mai kiran sallah na kiran sallah ku faɗa abin da yake faɗa. Idan ya ƙare sai ku yi mun salati, bayan kun yi salati sai ku roƙa mun wasila. Wato da an je la ilaha illallah kai ma ka ce la ilaha illallah, nan take zaka yi salatul Ibrahimiyya ne. Sannan ka ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Ba kamar yadda yanzu mutane zaka ji suna Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma ba su yi salati ba. Shi ko salati ake fara yi sannan Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. To nan ma zaka yi salatin ne salatul Ibrahimiyya yadda yake na annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar yanzu misali ana cikin karatu dan da nan a ce qala rasulullah, zaka ce sallallahu alaihi wasallam, ba a kallafawa mutum a ce sai ya kawo salatul Ibrahimiyya. Idan ya ce sallallahu alaihi wasallam ya wadatar. Sai dai a nan waɗansu malamai ke cewa saboda yawan maimaituwarsa ba za a iya kallafa ma ka ce ba, to ko da za ka ce sallallahu alaihi wasallam da ka faɗi haka gara ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan ka shigar da ahalin gidansa, tunda cikin salatul Ibrahimiyya akwai shigar da ahalin gidansa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. To haka ko da zaka yi a taƙaice sallallahu alaihi wa sallam, kaga baka shigar da ahalin gidansa ba, amma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaga ka shigar da ahalin gidansa.
Wannan kamar da mutum zai yi 10 ko 100 ko makamancin wannan, wanne ya kamata ya amfani da shawari?
Dan me zaka yi 10 ɗin ko 100?
Saboda an ce mutumin da ya ɗaya Allah zai masa 10, in yi 10 Allah zai mai 100, in yi 100 Allah har zai zuwa sama ta.
To wannan hadisin cewa duk wanda yawa annabi salati da Allah zai masa 10, wannan ya tabbata gaske ne. Amma cewa wanda ya 10 Allah zai masa 100, wanda ya 100 Allah zai masa 1000, wanda ya masa 1000 za su shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da aljanna, wannan ƙarya ne, bai tabbata daga bakin annabi ba. Ina fata an fahimta. Gaske ne duk wanda ya salati guda ɗaya da wannan salatul Ibrahimiyya Allah zai masa 10. Amma annabi ba kuma bai ci ƙara bayani da cewa in kai 100 za a yi maka 1000 ko in kai 1000 kuma za ka samu kaza ba. Wannan duk ƙari ne na mutane. Shi salati ƙofar sa a buɗe take, ba iyakance maka adadi ba. Tunda ba iyakance maka adadi ba sai zanto kirgen baya da amfani. Ibada ce kake yi dan Allah. Kafin ka yi adadin da za ka yi, Allah ya san ko nawa ne, kuma shine mai ba da sakamako. To kirgen da za ka mai amfanin sa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da ya samu waɗansu suna ƙirga zikiri, subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah, suna yi tare su fara tare su kare tare, sun tara tsakuwa suna kirgawa. Yace ku ƙirga ayyukan ku na sabo dan ku tuba, na ba ku tabbacin na alherin ko ba ku ƙirga ba Allah ba zai tozartar da shi ba. Da inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ba to ladan wanda ya kyautata aiki. Saboda haka sai ka rasa wai me hikimar cewa to zan yi 1000, zan yi 1000, zan yi miliyan 1. Me amfanin kai, me amfanin kirgawar? Ba yin ba ne muke kushewar kirgawar, me amfanin ta? Tunda dai kana yin ibadan ne dan Allah, kafin ma ka fara Allah ya san me nawa za ka yi, to me amfanin kirgawar? Kuma idan ka ce zan yi miliyan 1, yau na yi miliyan 1, gobe na yi miliyan 1, yau na yi dubu kaza, gobe na yi 3,000, jibi na yi 4,000, idan kai sati kana yi ko wata ɗaya, idan aka tambaye ka zikirin da kai cikin wannan watan nawa ne, za ka iya bayarwa? To me amfanin kirgawa? Amma ka tabbatar Allah ya kiyaye ko bai kiyaye ba, za ka ce eh ya kiyaye, to me amfanin kirgawar ka kai? Isa duk zikiri da annabi ya bayar in dai wanda za a ƙirga ne ba a wuce 100. In ko har aka wuce 100 to annabi baya masa iyaka. To tunda ba masa iyaka ba, me amfanin kirgawa? Sai ka je kai iyakacin yinka, ka yi ta yi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama salli, ka yi iyakacin yinka, ka yi ta yi har ka gaji ka bari, da an jima kuma ka shiga wani zikirin daban. Wannan ya ce Qur'ani ya ce a yi shiru lokacin da ake saurara ake karatun Qur'ani, wai za ku alqur'anu fastami'u lahu. Me hukuncin mu da muke sanya karatun Qur'ani wani lokaci ko a kasuwa kuma gashi ana kiɗi? Wannan kan bai kamata ba.
In dai an sanya karatun Qur'ani ko da a kasan dai, to sai mutane su saurara. In wani zance ya kama za ku yi, to sai a kashe, sai a yi zancen, bayan an gama zancen kuma sai a ci gaba. Dan bai kamata ba a ce ana kira'ar Qur'ani waɗansu kuma suna surutu ko kuna ci gaba da harkokin kasuwancin ku, sai zanto kawai Qur'anin kamar talla ake da shi don ya jawo customers su hango cewa gashi ka buɗe kantinka. Amma idan wa'azi ne, wannan babu laifi, tunda wa'azi magana ce ta mutum na shiga ciki na abin da yake fassara, ko da shi amfaninsa dai shine a saurara, ba kawai a sashi haka ba.
A ga kuma irin na rediyo suna faɗin za a nemi taimakon wani masallaci.
Eh.
Sai a fara sa abin.
Idan kamar a gidan rediyo za a ba da, za a nemi taimakon masallaci ko za a buɗe wata makarantar islamiyya, sai a buɗe da ayar Qur'ani kake nufi? To, wannan dai wani abu ne da yana buƙatar nazari, kar mutum ya haramta abu kai tsaye ko ya ce halal ne, saboda sai ka dai manufar shine kila ko dan a ja hankalin mutane da sun ji kira za su saurara su ji me zai faru. Wallahu a'lam. Ya ba zan iya yanke hukunci akan wannan. Wannan ya ce yana yawan rantsuwa ko da yaushe, to kuma sai ya tuba, to ya zai da kafararsa? Ai ba kowace rantsuwa ce ake wa kafara ba. Na sha faɗa mana a waɗansu darussa daban cewa rantsuwar da ake wa kafara ai guda ɗaya ce, ita ce al-yaminul munaqida ko al-munaqada, rantsuwar da aka riga aka kullata, ma'ana wadda zuciya ta niyyaci zan yi kaza, na rantse zan yi kaza, ko na rantse ba zan yi kaza ba. Da cewa zan yi kaza da cewa ba zan yi kaza ba duk suna da ta'alluki da me lokaci mai zuwa. To irin wannan ka rantse wallahi zan yi kaza ba tare da kace insha Allah ba, to in ka zo ba kai wannan abun ba, ka kafara ta kama ka. Wallahi ba zan yi kaza ba ba tare da ka ce insha Allah ba, sai ka zo ka yi shi, ka kafara ta kama ka. Amma rantsuwar da baka kulla ta azumci ba, ka saba ne harshen ka na yawan gudana, wallahi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba, eh wallahi dan jima za mu je wuri kaza, kaga wannan ba zuciya ce take kullata ba, hatta zama ɗabi'ar zance kana faɗin ta. To wannan Allah baya kawo mutum da ita. Shi yasa ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yaminul lagaw. Yaminul lagaw shine la wallahi bala wallahi, da mutum zai ce wallahi kaza wallahi ba kaza ba a cikin zance yau da gobe. A ɗaya daga cikin fassarar malamai. Kaga idan irin wannan ce ai babu kafara a kanka. Ha kuma idan mutum da yana yaminul gamus ne, menene yaminul gamus? Wallahi na yi kaza ko wallahi ban yi kaza ba. Kaga dole tana ta'alluki da me? Na jin ba ku fahimtar zance ko kun gaji ne, ni ban gane ba. Wallahi ban yi kaza ba, wallahi na yi kaza, duk tana ta'alluki da wani irin lokaci wanda ya wuce. To in ka ce wallahi ban yi kaza ba alhali ko kayi, ko wallahi na yi kaza alhali ko ba yi ba, to irin wannan ita ce mafi munin rantsuwa a cikin tarihin rantsuwa. Irin ta ce aka manzan Allah ya faɗa cikin hadisi, mai ita Allah ba zai kallace shi ba, ba zai tsarkake shi ba daga zunubi, yana da azaba mai raɗaɗi. Ina fata an fahimta. Saboda wannan rantsuwar da mutum yake, wallahi na yi kaza, wallahi ban yi kaza ba, alhalin ka yi ko kai. Da haka ita wannan ba a mata kafara. Wai da aka ce ba mata kafara ba wai dan ba ta laifi, dan ba kafara da za ta iya warware ta. Sam sai tuba taubatan nasuha, tubar da ta ƙunshi yin da na sani kai irin wannan rantsuwar a baya, tubar da ta ƙunshi niyyar ba zan sake komawa ba, tuban da istighfari take tare da ita. To irin wannan tuban ita ce kawai za ta kankare maka. Amma dan ka zo kai kafara ka ciyar da masara a kurkura guda, ba za ka kankare maka zunubin wannan rantsuwar ba, tunda ka rantsa ne bisa ƙarya. Wallahi na yi kaza kuma aka duba ba kai ba, wallahi ban yi kaza ba kuma ya zanto kai, mummunan rantsuwa ke. Ballantana kuma in ta shiga ta'alluki da haƙƙin wani, a kirawo ka shaida, ya kana nan ka ce wallahi ina na aka yi ko ba ka yi.
Wallahi ba na nan, kuma kana nan. Ka san muna da kurakurai guda biyu a cikin harkar kotu. Kuskure na farko, wato a kiraye ka dan ka ba da shaida, gashi ka san kaza ne, amma kai saboda ka'idar ka baka son zuwa kotu. Ba an tambaye ka ya da kai aka zaka ce ni ba na nan, wallahi ni ban sani ba, saboda kai kotun ce kwata kwata baka son zuwa. Typical Bahaushe na cikin gari, gama garin dan adam da irin na Bahaushe, ba abin da ya tsana a ce kotu ko abin nan. Shi duk wanda ya kai shi kotu to ya zama makiyinsa. Haka wani yasa ake kira wani gaba alƙali wani ya ba ni wallahi ba na nan, kar a tambaye ni. Idan ka rantse ka ce baka nan bayan ko kana nan, ka yi minar gamus. Dan ka'ida tsayawa za ka tabbatar da haƙƙi mai haƙƙi. Wajibi ne tsawar da shaida din, aqimu shahadatu lillah. Ko kuma wanda yake mara tsoron Allah, a ja ɗauko sojan haya kawai baya na aka yi abu amma dan a cuci wani. Mun ji an ce akwai kotunan da har akwai irin wannan masu sayar da rantsuwa a ƙofar kotu. Dan ta kakarewa mutum ya zo yana son ya ƙwace dukiyar wani, aka ce je ka kawo shaida, sai ya fito waje sai ya samu shaida din a yi dil da shi. Nawa za a biya za ka je kai mun shaida wani abu ne, ya shigo gaban alkali ya rantse, sai shi ya ji ya gani yana nan aka yi kaza. Duk waɗannan kurakurai na sanin wato illar da take ciki shine mayar da sunan Allah ɗin wasa. Ka ce wallahi kuma akan ƙarya, ma'ana ka mayar da sunan Allah ɗin wasa. Shi yasa ba kafara da za ta warware maka wannan. Da haka sai ka duba ka ga rantsuwar ka wace iri ce. Idan yaminul lagaw ce, duk da ba ta da laifi, amma ba a san mutum ya yi ta wasa da ita. Idan yaminu ce almunaqada, to wannan ita ce wadda take kafara na hawa kanta, wanda bayani ya gabata. Idan yaminu ce alghamus, to munin ta yafi ƙarfin kafara, sai tuba tawbatan nasuha. In dai har ka tuba tuba ta gaske, to shikenan, ana fatan Ubangiji ta Allah ya fi maka abin da ya wuce. Afallahu amma salaf. Naga sai mu dakata a mu yi haƙuri haka, lokaci ya ja ai sosai da sosai. Kamar yadda aka faɗa, gobe Litinin idan Allah ya kai mu akwai lacca da za a gabatar wadda aka yi wa taken kasuwanci a musulunci. Za a yi ta ne gobe, a jibi ne ko? Jibi Litinin za a yi ta ne da magariba a majalisi na Wafa, wato wurin kusa da yan canji. Masu ta'amuli da daloli.
Wannan tun ɗazu tun kan a fara yake magana zai tambaye shi.
Eh, tun kafin a fara na kira kai tambayar?
Eh, eh.
To me na ce?